Karamu yana cikin sunayen Allah a cikin hadisi da manzon Allah ya faɗa. Wasammahu ta'ala, sai gashi Allah ya ambaci manzon Allah ta'ala madauki, Allah madauki ya ambaci shi kariman, ya ce ma annabi karimi ne, bi qaulihi, a wani zancensa da ya faɗa a cikin suratul Haqa, sai ya ce innahu, lallai wannan, laqaulu rasulin karim. Allah har rantsuwa yi, ku sani wannan zance ne na wani babban manzon nan nawa, karim, wanda yake mai yawan karamci. To ka ji fa, ka ji, alaihi salatu wassalam. To mu je, amin. Wakila, aka ce Ana nufin wannan Muhammadu ne.
محمد. وقيل
Aka ce Jibrilu ne.
وقال صلى الله
Don haka ne wa qala sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai manzaladin ya ƙara warkar mana mu ije cewa ba Jibrilu ba ne. Sai muka ji ai manza Allah ya ce wa ana akramu walad Adam, ni ne mafi karamcin duk wani dan adam. Don haka nan to shikenan, daga nan mun san wancan da abin da ma ake manzo Allah ya fassara mana wancan ayan, ya faɗa mana cewa mun san wane ne karimu din, annabi ne ba Jibrilu ba. To mu je.
ومعنى
Shine wa ma'anil ismi, ma'anan wannan suna sahihatun, ingantacciya ce, fi haƙƙi, a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai karimi da ya kai annabi Muhammad ne? Ba shi. To mu je.
من أسماء
Wani ma ana kallon shi a ce kai karimi ne, ballantana annabi wanda ke wannan, wanda za a ce mishi karimi ne, wanda ke ko yankin kumban annabi bai kai ba, alaihi salatu wassalam.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunan Allah madaukakin sarki akwai sunan shi al'azimu, al'afu.
العظيم.
To don haka na al'azimu ɗin nan, wa ma'anahu, ma'anansa aljalilu sha'ani, mai girman al'amari. Sha'anin Allah mai girma ne. Daman kaman an tambayi Imamu Malik wata rana, aka ce a Imamu Malik, wai menene fasaran kullu yawmin huwa fi sha'an da ke cikin suratul Rahmani? Sai Imam Malik ya ce, shi kuke tambaya? Ya ce eh. Wannan ayan kuke tambaya? Ya ce ya ce to shikenan. Sai ya ce, kai kana sarki kake wannan tambaya? Ya ce, akramaka Allah, ai tambaya nake. Sai ce to ka sako akan wannan kujerar naka na mulki. Da ya sako, sai maje zai faɗi ƙasa ya zube. Sai Imam Malik ya tashi, sai wuce ya je hau kan kujerar, sai ya ce, ya ce to kullu yawmin huwa fi sha'an, abinda Allah ke nufi kenan, kowane rana shi Allah cikin al'amuran sa yake. Ɗazu kai kake zaune a nan, yanzu fa duniya Allah ke juyawa. Yau kai ne wane, gobe ba kai ne ba. To shine. To mu je, to mu je.
شأن
Allazi kullu shay'in dunahu, wanda komi na koma bayan Allah ne. Saboda waye isa wannan inda Imam Malik ya ce ma sarkin nan, waye isa ya tashi wannan sarki a nan kujerar? Sai Allah. Don haka nan to Allah ke yake juya kowa da komi, shi ke juya wa kowa da komi. To mu je.
وقال في النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai gashi Allah ya faɗa fin nabi, a cikin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Sai shi kenan sai ya ce wa innaka ya rasulullahi la'ala huluqin, lalle kai kana kan wani babban ɗabi'a, al'azim, mai girma. Kaga manzon Allah shine ya zama al'azim. To yau mai ƙaramin sani da yake da jin wani abu ga manzon Allah, in kana ce manzon Allah ai annabi ai al'azimu ne, ya dingi zai dingi faɗa, zai dingi faɗa dan me? To Allah ya kyauta. To mu je.
ووقع في أول السفر.
To don haka nan wawaka, wannan ya auku fi awwali sifirin, a cikin farkon littafi. Sifirin shine sifirin, in ka ji sifirin shine farkon. Gashi nan yanzu a farkon littafi, a nan farko, gashi a farkon littafin nan, menene da shi aka fara. To haka nan a kuma farkon.